Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan rahoto na musamman wanda ni Hassan Abdu Mai Blouse zan gabatar muku, wanda kai tsaye a daidai wannan lokaci muna ƙaramar hukumar Warawa a kuma wani gari da ake kira Jemagu, inda muka biyo domin mu tabbatar da wani rahoto da ɗaya daga cikin wato ƙungiyoyi mai suna wato ƙungiyar Page Initiative, wadda ta gudanar da wani bincike da yake nuna cewa wannan gari na Jemagu da ke ƙaramar hukumar Warawa na ɗaya daga cikin ɓangarori da ake samun matsala dangane da ilimin 'ya'ya mata, musamman wajen nuna musu ƙyama a lokacin da za a aure su, duba ga cewa sun yi ilimi, da kuma wasu abubuwa inda iyaye su kansu ba sa ba su damar da ya kamata a ce sun samu, domin wato ana sun gwammace a tura yaran talla da kuma wasu abubuwa makamancin haka. Saboda haka ne muka zo domin mu ga yadda abin yake, mu kuma ƙara tabbatar da gaskiyar wannan bincike na Page Initiative, wanda kuma kamar yanzu idan kuka biyo mu za ku ji yadda za mu tattauna da al'ummar wannan gari domin dai mu ji inda gizo yake saƙa. Ku biyo mu. A ranar 7 ga watan Mayun shekarar 2024 ne wata ƙungiya da ke fafutukar wayar da kan jama'a akan baiwa kowane jinsi haƙƙinsa, wato Page Initiative, ta gudanar da wani taron tattauna da 'yan jarida da ƙungiyoyin fararen hula na wuni ɗaya domin fito da hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen barin 'ya'ya mata a baya ta ɓangaren samun ilimi, musamman a yankunan karkara. Inda binciken ƙungiyar ya bayyana cewa akwai wasu daga cikin ƙauyukan Kano da mata ba sa samun cikakkiyar dama wajen samun ilimin boko, musamman mai zurfi. Ƙauyen Jemagu da ke ƙaramar hukumar Warawa na ɗaya daga cikin garuruwan da binciken hukumar ya zayyana. A kan hakan ne gidan talabijin da rediyo na Mahasa ya kai ziyara wannan ƙauye domin faɗaɗa bincike. Da isarmu mun haɗu da wata matashiya mai suna Hassana Ilyasu Muhammad, wadda ta ce 'yan matan da suke yin karatun boko suna fuskantar ƙalubale da dama idan suka yi karatu mai zurfi, wanda hakan na iya jawowa su rasa miji, domin ita ma ya faru da ita.
Ba wani abu, kawai dai su basu ɗauki karatun da muhimmanci ba ne yasa. Ka san komai ma sai ka san muhimmancinsa. An riga an taso suna ganin kuma kamar idan ma mutum ya yi karatun ba shi wani aikin yi da za a ba wa mutum, in ka yi ma aikin banza ne. Shi yasa mostly ba su ɗauki karatun ba. Matan su tafi talla, mazan kuma da an ɗan fara karatun sai kaga su ne an tafi kudu. Kuma dai in an je kudu ma dai wata ɗabi'a ce ake zuwa a ce wai an tafi neman kuɗi a can. Ya fi wa mutum ka yi karatu ma ba aiki za ka samu ba. Ni ban taɓa nadama akan wai ina karatu kuma akan wasu maganganun mutane ba. Gaskiya wannan kwata-kwata bai dame ni ba. Saboda na san karatun nan ci gaba na ne kuma zai amfane ni ko ba yanzu ba, ko ban yi wani amfani da shi ba, ko akan harkar magana ta da rayuwata da jama'a, na tabbata dai zai amfane ni. To shi yasa ni wannan ban yi nadama ba. Kuma ban haɗu da wanda yake min kukan wani nadama ba, shi yasa ni ma nake da ƙwarin gwiwa kuma nake kai. To shine suke ganin wanda suke yi ɗin wahalar da kansu suke, suna maganganu a kansu, ku ƙyale su su ci biro da takarda, ƙarshe su je su gama, gashi nan wanda suka yi karatun sai mace ma ta tsufa ba ta yi aure ba, gashi nan dai su ta maganganu akan abubuwa. Eh, na wani ya taɓa fitowa neman aure na, iyayensa suka ringa wani 'yar boko ce, sai dai in haƙura za ta yi da karatu. Ni kuma na ga na fara, me amfanin na haƙura? Kuma shi ma ƙarshe ya zo ya dashi ba zai iya ba, yana da halin da zai za mu zauna na ci na sha mene da menene, wannan karatun na bar shi ba maganarsa, duba shi da wani amfani. Ni kuma gaskiya ina ganin amfanin shi, saboda ina makaranta ya sa aka fasa auren. Kuma yawanci wasu ma idan an zo neman auren nasu, wani namijin yana so, to su kuma dangane da iyayensu sai su zo suna ai nan gaba ƙarfin ka za ta fi, idan su abu ɗaya yake, mu ma sai ta raba mu da kai. Yan bokon nan gashi nan dai su iyayensu ma wasu kana so, to iyayenka sai su cire maka san abin daga ranka. Yayin da za a shawo kan matsala ya zamana a ce wanda suke karatun nan ana ɗan ɗaɗɗauko su ana ba su aikin yi ɗin, saboda kuma akwai masu yi ɗin ba aikin yi. Shi yasa duk waɗansu a ce ga wani nan, ga wani, lissafi ne dai za a yi ta faɗa, ga wani, ga wani, to shi ma ya yi shekara nawa bai samu ba, to kai wahalar da kanka ɗin me za a hakan da ana ɗan tsatsamo waɗansu a hankali ana ba su.
Sai dai wani matashi mai suna Babangida Adamu Jemagu ya bayyana mabambancin ra'ayi, inda ya ce suna aurar mata masu ilimi a yankin nasu.
Tabbas muna da su a mazaɓar Jemagu, akwai wanda ɓangaren lafiya sun karanci ɓangaren lafiya, suna nan kuma a asibitoci da dama suna aiki. Akwai muna da su waɗanda suna nan aikinsu koyarwa, suna nan a makarantu na ƙaramar hukumar Wara ɗaya bayan ɗaya suna koyarwa. To kaga a nan
Kuma duk an aure su.
Duk an aure su, kowace tana ɗakin mijinta take koyarwa. Kaga magana a ce ba a auren su, kaga bata taso ba. Matsalar da take faruwa, in dai har mace ta yi ilimi mai zurfi, a gurin wanda bai yi ilimi kamar nata ba, zamantakewarsu akwai matsala. Domin duk wani abu da zai kawo mata, ba za ta gamsu da abubuwan da zai zo ya bayyana mata a matsayinsa na wanda bai ilimi kamar ta ba. To kuma yawanci irin wa'annan sun riga da sun waye, idonsu ya buɗe, sun san kome. Kai ba lallai ne ka san abin da suka sani ba. To a nan shine ya sa yawanci wasu suke jin tsoron irin wannan auren wa'annan ɗin, saboda ana iya samun matsala. Za ka iya aura, a zo ba a kai wani nisan zango ba a rabu. Saboda yawancinsu su ma ba sa auren wa'anda ba su da ilimi sosai. Kowace idan ta yi ilimi, buƙatar ta ta auri wanda yake da ilimi kamar nata ko kuma wanda ya haura nata.
Shi ma wani uba mai suna Ma'aruf Shu'aibu ya bayyana halin da ilimin 'ya'ya mata a Warawa da ƙauyukan da ke kewaye da shi ke ciki.
Ni sunana Ma'aruf Shu'aibu daga mazaɓar Katarka, dagaci na Kankyau. To alhamdulillahi, ilimin 'ya'ya mata a ƙaramar hukumar Warawa, to gaskiya alhamdulillahi, domin ana ba da haɗin kai, 'ya'ya mata suna karatu sosai ma kuwa. Hatta a lungunan namu ma 'ya'ya mata suna fitowa suna karatu. Domin mun fahimci cewa idan babu ilimin 'ya'ya mata, to gaskiya gaba ɗaya ma tarbiyya ma ta lalace ne. Shi yasa mu ma gaba ɗaya muka ba da haɗin kai, mu iyaye maza da kuma matan muka ba da haɗin kai, muke sa 'ya'yanmu makaranta ta 'ya'yan mata. Don haka muka tsaya muke daurewa muke sa su a makarantar. Kuma duk wani gudunmawa da iyaye za su bayar, muna nan muna bayarwa.
To amma aka ce wasu daga cikin iyaye a nan kusan suna ƙyamatan ma karatu, musamman idan karatu wanda yake mai zurfi na 'ya'ya matan. Me za ka ce a kan wannan zargi da aka yi ko kuma wannan ra'ayi da aka bayyana?
To gaskiya ilimi na 'ya'ya mata da ake cewa waɗansu suna gudun irin wannan, to gaskiya kawai labari ne na rashin fahimta. Amma in ka kasa su 10, to da kyar za ka samu kashi ɗaya wanda suke gudun karatun 'ya'ya mata a ƙaramar hukumar Warawa. Domin suna so, suna sha'awa sosai ma, kuma ana ba da muhimmanci sosai da sosai. Amma ni abin da zan ce, gwamnati ta daɗa tsayawa a kan ilimin 'ya'ya mata, musamman a ƙaramar hukumar Warawa da kuma lungunanta.
To an bayyana matsalar ruwa da kuma tura yara talla a matsayin abubuwan da suke hana yara zuwa makaranta. Me za ka ce a kan wannan bayani?
To gaskiya ɓangaren ruwa a ƙaramar hukumar Warawa da lungunanta, to gaskiya kan ana da ɗan ƙarancinsa. To amma wanda suke riƙon ƙananan hukumomin nan, to waɗansu tari suna ba da gudunmawa a kan a je a dinga yin bohol bohol na ruwa. Domin a yanzu ma shi shugaban ƙaramar hukumar Warawa nan ya ba da muhimmanci a kan a je a yi bohol bohol a kowane gari zuwa mazaɓu wanda za a tsaya a yi a ba da ruwan sha.
To rashin ruwan ana danganta shi da cewa ana tura yara ɗebo ruwa can nesa, wanda hakan yana sa wasu har lokacin makaranta ma ya yi ba su samu sun je makarantar ba. Ka taɓa ganin irin wannan ko kana gani?
To ai irin wannan ƴan ƙalilan ne wanda suke tafiya Gurin ɗiban ruwa har ma su ɓata lokaci a zuwa makaranta ba su da yawa sosai. To amma kuma yanzu dai muna ta kuka a kan ƙaramar hukuma, ciyama na yanzu ya daɗa ba da muhimmanci a kan ruwan sha kowane lunguna, kowane saƙo. Yadda za Ɓangaren talla, in ka ga yarinya tana talla a ƙaramar hukumar Warawa, to gaskiya bata daga cikin wadda take zuwa makaranta ta ilimin zamani.
Ɓangaren talla fa? Amma kuma wasu daga ciki sun bayyana cewa suna makarantar suke talla, me za ka ce a kai?
To ai to mu gaskiya ina jan hankali da iyaye wanda duk wacce aka sa makaranta, to abin da muke ba su shawara, to Allah su tsaya su biya 'ya'yansu muhimmanci, su taimaka musu su ringa yin ilimi na zamani.
Da gaske ne idan yara suka yi ilimin boko mai zurfi mata ba a auren su a wannan yanki naku na Warawa?
A'a, gaskiya ni bana jin, ni ban san irin, ban san su ba. Amma ni wa'annan yana dai gaskiya wani ɓangaren da yawa sai sun gama ilimi ma suke yin aure, kuma sun yi auren ma masu ilimin suke aura.
Shamsiyya Abdullahi Jemagu ta bayyana ɓacin ranta dangane da halin da ilimi ke ciki a yankin nasu, da ta bayyana cewa wasu iyayen sun fi baiwa talla da aikatau muhimmanci, inda ta yi kira ga mahukunta da su ɗau matakin da ya dace.
Talla bai bani da daɗi ba, ta kai ƙarshe talla har ya haifa min masifar da har abada ta ban da zan mutu ban goge, bai goge daga jikina ba. Ina da yarinya, na yi hangen baya, abin da na yi bai ji daɗi ba, bai kamata a ce ta ta maimaita wannan abun ba. Yarinya ta na sa ta a cikin makaranta, sai aka ce yara suna makaranta ba sa samun aikin yi. In na yi, me za ta ci? Wanda aikin za ta samu? Musamman ma 'yan siyasar mu, ɗan foliyan nan, ɗan alluran nan da ake yi, idan suka samu ba za su ba masu ilimi, 'ya'yansu da suke tallan, in dai sun ɗan iya rubuta sunansu, su za su ɗora akan abin. Shine iyaye abin ike yi musu ciwo. Ka kashe, ka hana ɗanka zama ya maka aiki, kai baka ɗora mai talla ba, ka tura shi makaranta, ya je ya yo karatun, kuma gashi na waɗanda ba su yi karatun ba su suke cin ganimar abin.
Kamar game da ɗabi'u na mutanen wannan gari da kuma tunaninsu akan ilimi misali, shi me kike ba da shawara a yi?
Shawara, a ringa wayarwa da mutane kai akan makaranta, su daina wannan tallace-tallace, a ringa tallafa waɗanda suka yi karatu, suka yi ilimi, a ringa tallafa musu domin a ringa jan hankalin waɗannan waɗanda za su kai 'ya'yansu, su kai su wanke-wanke, su ɗora musu talla, su ma su gane.
Wani irin tallafi kuke so a baku na ɓangaren idan mace ta gama ilimi?
A nema musu aikin yi. Kamar misali, idan yarinya ta gama iliminta, sai a sama mata ɗan wani aikin da za su ta ɗan dogara daga ciki. Idan ta yi auren aka ce za ta tafi ilimin, mijin sai a zuga a ce idan suka je in ta yi ilimin, me zai tsinana wa mijin? Babu abin da zai tsinana masa.
Yanzu ba kya tsoron rasa miji da suke yi idan ta yi karatu?
A'a, ni wallahi in dai za ta, ai Allah shi ne sarki. Kuma wani shi wanda ya yi ilimin, idan ya ga ita yi ilimin, shi ma zai zo ice iya so.
Kin yarda ta fi daraja kenan?
Ta fi daraja. Ilimi ta fi daraja.
Kuma kuna kukan cewa idan suka ilimi kuma ba auren su.
Eh, wasu kenan suna kukan in suka yi ilimin ba a auren su.
Waɗansu ana auren su kenan?
Ana auren su sosai ma, ana auren su. Sun fi daraja ma.
Saminu Ilyasu Muhammad mai unguwa ne da ke wakiltar sabuwar unguwa Jemagu. Ya tabbatar da cewa wasu sukan ƙi auren mace saboda ta yi karatun boko mai zurfi a yankin, amma wasu suna auren mai karatun domin shi kansa misali ne.
Gaskiya matsaloli akwai, suna ɗan dama, to amma akwai wasu da zan ɗan yi pointing ɗinsu yanzu. Za ka ga yaran wani lokacin za ka ga ana turo su makaranta, zan ce iyayen yaran ma haka suna taka rawa wajen kawo nakasu. Ko da dai a ce ɓangaren makaranta akwai matsala, to su ma suna taka rawa wajen daƙile abun. Saboda za ka ga makaranta an ce ƙarfe, yaro ya zo makaranta ƙarfe 7:30 ko 8, sannan za ka ga kuma yaro daga gida ba duk wani gyara, wani preparing da za a yi masa na izo makaranta a kan lokaci, za ka ga yaro ba za a yi masa ba sai lokacin, sai after maybe 10 ma sannan za a ce yaro ya taho makaranta. Kuma idan ya taho makarantar ma, za ka ga yaro ya taho, tun da shi ba wani hankali ne da shi ba, zai zauna a kan layi haka.
Da uniform a jikinsa. Sannan 'yan gari kuma su ma suna ƙara ba da matsaloli gaskiya. A misali, ko da yaro ba naka ne ba, idan ka gan shi da uniform a jikinsa, to ya kamata kai ma ka ba da gudunmawa a kanka, a kai insisting ɗinsa, ko da duka ne ma ka koro shi to makaranta. Ko ga irin wannan aure haka, za ka ga a misali za mu a kamar nan a situation da muke ciki yanzu a nan garin, za a ga idan yarinya sakandare ta, sai ka ji ana cewa ai wai ba za a aure ta ba, ta waye, ta yi menene, ko za ta fi ƙarfin mai gidanta. To kaga da gaske ne nan, da gaske ne nan muna wayar musu da kai. Mu kuma alhalin mun san ba haka ne ba, saboda duk yarinya ta yi karatu, hatta sakandare ma ta ya ce ba ta tsallaka NCE, diploma ko digiri ba haka, to za ka ga ta bambanta da wacce bata je aji ba, ko da wacce ka ga abin step by step ne dama. Wacce ta yi firamare ta fi wacce bata yi ba, ko ya yake sai ka samu wannan bambancin. Wacce ta yi sakandare za ka tafi wacce ta yi firamare, akwai wannan bambancin haka sama. To gaskiya ana fuskantar wannan matsalolin haka. Za ka ga waya ce in ka aure yarinya, wai ita abin za ta fi ƙarfin ka, ko ba za ta dinga jin maganar ka ba, ko ta fi ƙarfin ka. To ba haka ne ba.
To yanzu ya kuke ganin za a shawo kan wannan matsala?
To kawai ne ina kira ga iyayen yara tun daga matakin farko zuwa har sama, a dinga barin yara suna zuwa makaranta, more especially karatun ya mace, saboda shine gundarin tarbiyya. Saboda in dai mace ta yi makaranta, ta karanta, tunda ana koya musu, mun sani a makarantar, hatta kai mai gida, tunda ita matarka ita ce nan gida, da zarar kai baka nan, to gida fa ya riga duk wata tarbiyya kai ba za ka ba da ita ba, kana out of house ɗinka. Ita kuwa take cikin wannan gida, ita ce tarbiyyar gida gaskiya. Duk abin da ta tsara, in abu mara kyau take tsara, to haka ya family ɗinka za su taso. In tarbiyya mai kyau take bayarwa, haka za su taso. To gaskiya ina kira ga al'ummar mu da mu dinga saka yaran mu makaranta har firamare, sakandare, inda dama ma su yi har ta sama da sakandare ma, to dai saboda akwai ci gaba.
Matasan da suke kyamatar su, wani kira za ka yi musu?
To ni ina kira ga, saboda ni ma ina ɗaya daga cikin matasan na cikin wannan gari namu, kuma ni alhamdulillah na aure yar boko, saboda ni gashi ma ban iya yin aure ba ma, gan ban fi wata 2 ba gaskiya. To yar boko na aura, kuma yana ga advantage ɗin abin. To ina kira a gare su.
Me matakin ilimin ta?
Gaskiya ba ma ta yi sakandare ta gama gaskiya, tana da SSCE certificate. Yawwa, to ni na ga advantage ɗin auren yar boko daidai gwargwado, amma saboda akwai makwabci na wannan gashi nan kusan kwanan mu 8 tsakani da aure. To amma za ka ga ana ɗan samun matsaloli haka haka in muka zauna haka, kaza kaza kaza. Yawwa, to sai nake nuna masa a zuciyata, ba na gaya masa ba, amma ina nan zan gaya masa. To irin wannan matsalolin bambance bambance na ita wannan yar boko da kuma ita wannan wacce ba ta yi makaranta ba.
Amma ku a matsayin ku na iyayen ƙasa, ya kuke ji a ranku da wannan matsala da ke
gaskiya Gaskiya ba ma ji, saboda yana idan muka je wasu guraren za mu ga nan yaran haka suna zuwa makaranta, ana barin su, an ɗauki nauyin su sai suna yi, kuma muna ganin ci gaban da suke samu haka. Domin ma muna so ma mu kasance irin wannan mataki, saboda an ce da na gaba ke gane zurfin ruwa, ma muna so mu kai su.
Dangane da kokawar da al'ummar garin Jemagu ke yi a kan matsalar ruwan sha, mun je mun gane wa idonmu wani gulbi wanda shi kaɗai suke amfani da shi domin sha da kuma shayar da dabbobinsu, da a halin yanzu ma ya ƙafe, sai wata rijiya mai zurfi da suke jawo ruwa da ƙyar, wanda hakan yake hana wasu yara zuwa makaranta, kamar yadda wata matashiya Rabi Abdullahi ta bayyana mana.
Wannan guri da kuka gani shine ruwan shanmu, shi muke sha, muke yin wanki, ake yin abinci, ake yin wanka a ciki. Muna neman gwamnati ta taimaka mana. To ake yin su ɗin kifi a ciki. To wannan ruwa shine komai da ka sani na rayuwa da shi muke yi. Muna neman ɗauki, gwamnati ta zo ta taimaka mana a sama mana abin sha a
To ya wahalar da kuke sha a wannan ruwa?
Kai, gaskiya ana shan wahala. Kaga duk kurfi kurfin nan duk zuwa ake ebo ruwa a shi.
Malama Kalisa Ibrahim Muhammad malama ce da ke koyarwa a makarantar firamaren Jemagu. Ta bayyana mana ƙalubalen da suke fuskanta musamman daga ɗalibai da iyayensu.
Gaskiya ilimin 'ya'ya mata a wannan yanki na Jemagu, to sai dai a ce dai masha Allah, ba da laifi, tunda yanzu gaskiya an farga, ana ɗan yin ilimin ba laifi. Amma duk da haka za ka ga yara in dai suka samu suka gama primary school suka tafi junior school, to gaskiya yawanci za ka ga ba sa ci gaba da karatu. Yawanci talla ne za ka ga suna yi, ko kuma kawai dai zama da su huluna da su me. Da yanzu hatta an kaje secondary school na wannan junior din, Har huluna za ka ga suna shigowa da su ana saƙa. Amma kaga a cikin gari ai ba za a yi haka ba. A ƙa'idar ilimi ma ba wannan. Sai dai idan ɓangaren fashion and design aka je, a nan za a ɗan yi wa'annan abubuwa. To saboda rashin ɗaukar ilimin ne da muhimmanci.
To misali, ku a matsayinku na malamai ba ku za ku tsawatar ba?
Ana tsawatarwa, amma gaskiya ka san yanayin karkara da cikin gari ba ɗaya ba ne. Yanzu nan idan ka tafi cikin gari, in yaro bai je makaranta ba, ko ta katangan makaranta ba zai bi ba. Amma a nan kafin a yi fencing ɗin makarantar nan, za ka ga 'yan cikin garin suna bal a gefe. In kai musu magana 'yan makarantar ne, sai su ce, "Malama, mu ba makaranta muka zo ba."
Me suka zo?
Saboda da ka ɗau bal suka zo. Kuma sai su dinga jawo hankalin na ajin. Amma fa baka isa ka ce za ka tsawatar ba ko za ka yi duka. Dan yanzu ni ɗin nan in na ɗan zagaya za ka ji ana "Malama Kalisa", har zagi za ka ji ana yi. Kuma iyaye fa suna ji, amma babu ruwansu.
So ke a ganin ki ina matsalar take?
Gaskiya matsalar ni dai a yadda nake gani, yawanci in aka ɗauke gwamnati, akwai iyayen yara a cikin matsala. Yanzu kaga private school idan aka je, za a ba yaro aiki, zai dawo gida tare da iyayen shi za su yi aiki. To amma a primary school fa, idan ka ji uwa tana cewa yaronta ya yi abin arziki a karkara, to kala ya je ya kawo mata a gona ya yo da yawa. Da akwai wani yaro a can cikin ƙauyen nan ba sa zuwa da jaka. Don gaskiya dama ni ina da duka gaskiya. Ba na son wasa, za mu yi wasa da dariya da yara, amma fa aka zo ɓangaren karatu ba na son wasa. Yaran ba 'yan ajina ba ne, ina ɗan shiga sai na ga ba su da jaka, na ce, "To ina jakarku?" Sai na kirawo yayar shi a jiniya nan secondary school. Ita ce, "Ai malama, jakar tashi ya maida ita ta kale." Ina ga zai rabin awa a hanyar da suke tahowa. Na ce, "Kai, yanzu tafiyar da kuke yi ba kwa jin takaicin wahalar da kuke sha, ku zo haka sinƙin fakiti ku koma?" To kaga yaro ba kayan rubutu, me ya zo yi? Tunda firamare dai so ake ka iya rubutu, ka iya karatu. To ba abin da za ka iya rubutun bare ka karanta. Kuma ba su damu ba. Idan ka ga an ce firamare za a cika ta, yanzu kaga littattafan mu ga su nan. Lokacin wani CAL, ina ga za ku san wani program, plain CAL da aka yi. Makarantar nan cika ta yi kamar me. Amma da aka raba jakankunan nan, wallahi wannan jakar ko a private school da wuya ka ga irinta. Kayan aiki ne inda iyayen yaro sun dage, ko yaro bai je makaranta ba, wannan jaka ta isa yaro ya iya rubutu da karatu. To amma da suka ga babu wasu abubuwan jin daɗi ko na ciye-ciye, satin da aka gama rabon jakankunan nan zuwa sati na biyu, gaba ɗaya sai yaran suka sai da akwai wani money irin kuɗaɗe haka a ciki, flash card. To yaran in ka shiga cikin gari ma karta suke da shi. Da a ce iyaye suna ba da gudunmawa, ko da uwa bata ce bata iya ba, ina gaya musu. Na ce ka duba littafin yaronka. Me aka yi muku? Ko baki iya komai ba. Me aka yi muku? Kai, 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 wannan aikin yau ne? Lalle yaron nan ka iya rubutu. Ni na san me zan baka. Gobe in Allah ya kai mu, kayo, in kayo ni na san me zan baka. Yaro nan da nan zai mai da hankali, ba zai fahimci baki iya komai ba. Da ya zo yayo, ya kawo miki, da gudu zai kawo miki inda ya san yayi. To amma iyaye gaba ɗaya sun zubar da 'ya'yansu. Ni a taƙaice wallahi sha na ce kawai ba su damu da rayuwar 'ya'ya ba ne. Gaskiyar magana.
To yanzu me shawara gare ki?
Shawara kullum muna ba iyayen yara, don Allah don Annabi su dage su tsaya wa ilimin 'ya'yansu. Ba za a ce gwamnati za a sakarwa komai ba. Idan an ce free education ne, ai ana ba da kuɗin PTA a firamare ma. Kuma in ma baka kawo ba, akwai makarantun da ake challenging in ma ba sa kawo PTA. Kaga ai ba free ba ne. Ka sai wa yaranka littattafai, duk haka aka yi mana. Ka sai wa yaranka littattafai, ka sai wa yaranka fensira, baka san irin albarkar da ɗa zai yi ba. Kuma duk albarkar yaro sai fa da wannan ilimin. Hatta gadi yanzu in mutum zai sai ya nemo takarda.
Hajiya, me ya taso ki daga Gwale ka dawo nan Jemagu?
Wallahi kawai dai yanayin da na gani a nan ɗin ne. Ni ɓangaren Arabic na karanta. To a nan kwata-kwata ba makarantar matan aure ta Arab ta Islamiyya. To da nake gaya mai gidana sai yake cewa za ki iya zama a ƙauye? To kamar dai wasa na ce zan iya. Kuma dai ya ce to shikenan, shine muka samu mai gari aka samo mana gidan haya, shine muke zaune.
Shi ma Manir Muhammad Gaya, mai riƙon kujerar sakataren ilimi na Warawa, ya yi ƙarin haske a kan waɗannan matsaloli da ke shafar ilimi a yankin.
Mu a fahimtar mu da kuma irin ɗan binciken da muka yi, mun gano cewa yara bayan sun taho makaranta, musamman in aka yi tara, iyayensu musamman mata suna yawan tura su talla, musamman tallan mangwaro a wannan tsarin. Wasu ma su tura su kasuwa, wasu kuma suka tura su ɗiban ruwa da sunan ɗiban ruwa. To wayannan abubuwan suna ba mu ciwon kai ƙwarai da gaske, wanda a yanzu ma akan hanya ta mun biya wani kuma mun sami irin wannan, amma dai za mu ga matakin da za mu ɗauka in Allah yadda. Ita hukumar ilimi tana da wani ɓangare da ake kira ilimi gata a al'umma gatan makaranta, shine SBMC. Kuma kamar yadda muka sani dukkaninmu, akwai ƙungiyar iyayen yara da malaman makaranta, ita ce PTA, da kuma ƙungiyoyin mata a kusan kowace ƙaramar hukuma da kusan kowace mazaɓa. To muna ƙoƙarin mu ga cewar ya za mu haɗa kai da mu da su domin a ilmantar da iyaye wajen ganin sun bar 'ya'yansu suna zuwa makaranta, musamman ma matan nan. Kusan kamar da na faɗa, ƙalubalen ya fi a mata, kuma iyayenmu mata ɗin su kusan suke fi ɗaukan, yayin da iyaye maza suka gama aure, suka gama, suka fita daga gida, kaga ba su san ma me yake faruwa a gida ba. Iyaye mata yawanci su sukan ta aiki wancan, ta ba ta aike can, ta tura ta can talla, ta tura ta can gida ɗebo mun ruwa, har lokacin ma makarantar ya ƙure, ita kanta irin ma ta ji ba ta ma ƙaunar tafiya makaranta.
To akwai wannan garin Jemagu, akwai wani abu da muka ji labari cewar 'ya'ya mata idan suka yi karatu ya wuce secondary school ba sa samun mazajen da za su aure su, mazajen suna gudar su.
To zan iya cewa eh, a'a, ban yarda ba da wannan ba, saboda ayin ba za ku manta ba, na kamar a inda na gan ku na ga matar edikin sakatare, kuma yar Jemagu ce, kuma ya aure ta bayan ta gama sakandare. Kaga kenan shi idan suka ce sun dogara da wannan, sun faɗa ne dai kawai don su samu wata kafa, amma gaskiya ba haka ba ne, ba haka ba ne.
To amma kana ga haka yana faruwa? Domin mun yi magana da mazan, suna nuna cewar yawanci yaran sukan fi ƙarfinsu, suna ganin cewar kamar sun yi wata wayewa da ba za su iya auren su ba.
auren su Eh to, za su iya faɗar haka su ma, saboda ai ba iya Jemagu ko a nan Wara ba ne, ai wani abu ma ya shiga kusan ko ina ne. Da zarar ka fahimci yarinya ta wuce sakandare, sai ka rinka kallon kamar tafi ƙarfinka, ba za ka iya tunkarar ta ba. Ita ma hakan mafiya yawan su suke kallo. Ni fa yanzu na yi karatun sama da sakandare, yaushe ne dan sakandare zan saurare shi, ko ma wanda bai ba yi karatun ba a fahimtar su? Wanda a yanzu Allah ya taimake mu sun fara gano cewar yanzu ba haka ba ne. Ya kamata mutum idan Allah ya kawo mijin aure, kawai kai aure, ko da ya yi boko ko bai boko ba.
Daga ƙarshe mun tattauna da shugaban ƙaramar hukumar ta Warawa, Honorable Lamiɗo Sunusi Ahmad, akan halin da ilimi musamman na 'ya'ya mata ke ciki a yankin.
Wato akasari mutanenmu na karkara suna da tunanin akan cewar idan yarinya ta taso, abin da za a fara koya mata shine sana'a, yadda za ta tara ko kayan ɗaki ko kuma yadda za ta taimaka wa iyayenta, saboda yanayi na siga kamar na rashi ko a kira abin talauci, yadda za ta tallafa wa gida. Saboda haka wannan abu yana matuƙar taimakawa wajen hana 'ya'yanmu mata zuwa makaranta. Kuma sannan a zo ga magana ta cewar yarinya in za a kai ta makaranta sai an yi mata uniform, sai an saya mata littattafai, sai an yi wasu abubuwa makamantan wannan. To alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa, a wannan tsari tunda gwamnatinmu da ta zo ta kusan sauke waɗannan sama da rabin waɗannan matsaloli na harkar uniform da littattafai da kuma ainihin ciyarwa da aka ƙaddamar a makarantu. Wannan ya tallafa wajen yaran wato a su yi sha'awar shigowa cikin wato ainihin wannan tsari na ainihin makarantu. To duk da haka mun yi ƙoƙari, kuma a yanzu muna kai Akan cewar mu yi ƙoƙari mu samar da wata santa wadda za ta riƙa taimakawa wajen musamman 'yan mata masu talla, wadda za a buɗe santar ba da daɗewa ba in Allah da, wadda za a riƙa ɗiban wasu mata, 'yan mata waɗanda shekarunsu ya fi ƙarfin kasa su a aji ɗaya na firamare. To amma saboda yanayi da muka ga cewa lalle ilimin yana da muhimmanci a wajensu, ake so waɗannan 'yan talla a buɗe musu wata cibiya, wata santa da za su riƙa koyan sana'a kuma suna koyan ilimi. Saboda haka muna kan wannan, kuma kullum muna ƙoƙari muna daɗa kusantar wato ma'aikatar ilimi ta jiha da kuma hukumar firamare ta jiha don mu ga an taimaka an kawo mana ko an samu malamai waɗanda za su tallafa wajen ciyar da harkar ilimi a wannan ƙaramar hukuma.
Honorable, wani bincike ya nuna cewa rashin ruwa ma yana taka rawa wajen hana 'ya'ya mata karatu a wannan ƙaramar hukuma, musamman a garin Jemagu. Me za ka ce?
To maganar gaskiya, kamar yadda ka sani ne, a yanzu abin da yake gabanmu kenan na maganar harkar ruwan sha ɗin nan, wadda kusan wannan ya zama ruwan dare gaba duniya. Amma alhamdulillah yanzu mun samu wani tsari mai kyau daga gwamnatin jiha wadda gaba ɗaya za a zo a yi wa harkar ruwan nan dirar mikiya. Don a yanzu akwai tsari kusan yanzu da muke gab da shigarsa, wadda duk burtsatsenmu da rijiyoyinmu da tuƙa-tuƙanmu da shauransu duk mun rubuta gaba ɗaya, mun bisa umarni na mai girma gwamna mun tura jiha, mun je kusan yanzu muna dab da samun clearance akan cewar aje a ci gaba da gyara waɗannan burtsatse wuraren da kuma ba su da su. Tuntuni dama an riga an rubuta mun tura ainihin a yanzu su ma ana nan a wasu wuraren an fara ainihin yin sababbin rijiyoyin. Saboda haka wannan hakika wannan matsala na san garin Jemagu kamar yadda ka faɗa wannan mazaɓan mu ce. A wannan matsalar ruwan akwai ƙoƙari da Allah ya sa muka yi da wasu ma 'yan garin na wato gabatar da kaman aiki na gayya. Mun shiga da a mataki na ƙaramar hukuma da wasu daga cikin su kaman kansilan garin da wasu manyan gari da mutanenmu, an shiga an ɗan fara taɓa wasu rijiyoyi da wannan tuƙa-tuƙa. In Allah da wasu an fara aikinsu, wasu kuma za a fara nan ba da daɗewa ba in Allah yadda.
Wasu daga cikin 'yan mata sun nuna cewa har ƙyamar aurensu ake yi duba ga cewa sun yi ilimi mai zurfi na boko.
To ni wannan bincikenka ne ya bayar, amma ina ganin garin Jemagu magana gaskiya ya kusan wuce wannan ƙadamin. Domin mutanen Jemagu mutane ne waɗanda suke wayayyu kuma kusan a zagaye suke da fitattun mutane 'yan birni, wadda tun da kaga bai fi yaduddukan mitas tsakaninsu da garin Gano ba, wadda kowa ya san nan mutane ne waɗanda suke da manyan 'yan boko. Kuma sannan in ka fito nan daga nan shiyar bai fi nan ma 'yan mitoci ba tsakaninsu da garin da Warawa. Saboda haka akwai tunani dai da nake yi kamar yadda ko za ka ci a maganarka, ba wai magana na ƙyama ake yi ba. A'a, tunanin da ake yi shine wato mutum zai iya yin tunanin akan cewar kaman ya fi so ya ga yarinya ba sai ta ɗau lokaci ba an kai ta. Yauwa, amma ba wai magana cewar a zo ana ƙyama ba, ba zai yiwu ba. Ai shi ilimi ai ado ne. Ba yadda za a ce mutum yana da ilimi kuma ya zama a ce ana ƙyamarsa, zai yi wuya. Yauwa, sai dai kawai saɓanin ko fahimta ko wani da yake yi. Amma maganar gaskiya kusan ina ganin wannan tsarin da wuya ya zamanto haka in sha Allah.
Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, ƙarshe wane tabbaci za ka ba mu na cewa ilimin 'ya'ya mata zai bunƙasa a wannan ƙaramar hukuma?
To in Allah ya yarda, kamar yadda nake gaya muku a baya, akwai kyakkyawan tsari da gwamnatin jihar Kano ta yi a kan ilimi gaba ɗaya generally. Wato komai an riga an tsara shi. A ɓangaren harka ta ilimin mata na primary school a yanzu Alhamdulillah, mun samu tsari da yanzu za a fara kusan wadata makarantu da kayan aiki, sannan kuma an riga an tsara na gine-gine da za a ƙara na ajujuwa da gyaran makarantu. Sannan kuma mun yi wani shiri na tayar da ƙungiyar PTA da SBMC, ƙungiyoyi ne wadda za su taimaka wajen wato ainihin kawo ci gaba da bunƙasa harkar ilimin. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa a nan, wato a tsaye muke kuma mun zage dantse a kan cewar in Allah ya yarda za mu gano duk wata matsala da take damun ilimi a wannan ƙaramar hukuma na tamu, insha Allahu mu ga mun kai mata ɗauki don ya kasance mun bar kujerar nan ta baya da nake gaya muku, kuma mun zo mu ma mun kamo kamar Nasarawa da Dala da Kano Municipal in Allah ya yarda.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu dakata da wannan rahoto da muka kawo muku dangane da yanayin da ilimin 'ya'ya mata yake ciki a ƙaramar hukumar Warawa, inda muka ga ra'ayoyi mabambanta. Wasu suna ganin cewa ilimin baya fuskantar matsaloli, amma wasu kuma suke tabbatar da cewa yana fuskantar matsaloli, musamman yadda ake tura yara talla a hana wasu zuwa makaranta da makamantansu, inda kuma wasu daga cikin 'yan mata da suka yi karatu mai zurfi, wasu daga cikin samari suke kyamatar aurensu kamar yadda dai aka bayyana. Kuma muka gani ɗaya daga cikin matsalolin da suke kawo tarnaƙi a ɓangaren ilimin 'ya'ya mata shine matsalar ƙarancin ruwa, inda wasu daga cikin yaran suke tafiya nemo ruwa, wanda hakan ke kawo matsala ko kuma yake hana su zuwa makaranta a kan kari ko kuma rashin zuwa makarantar ma baki ɗaya. Da fatan dai hukumomi za su duba waɗannan al'amura kuma su ɗau matakin da ya kamata. Daga ƙarshe, ni Hassan Abdul Lawas, a madadin ma'aikatan da muka yi wannan aiki tare da su, nake cewa a huta lafiya.